Kamar yadda za a iya shaidawa da kuma irin jawabai da muka yi sati 2 da suka gabata da kuma satin da ya gabata da wanda muka yi jiya, inda muka ayyana cewar ana ta ci gaba da shirye-shirye domin tabbatar da samun nasarar gudanar da wannan aikin hajji na wannan shekara. Kamar yadda za a iya shaidawa, a yanzu mun sauka tare dukkan sauran takwarorina na jihohi kusan 10 wanda muka zo a wannan jirgi tare, wanda muka halarci meeting tare da hukumar kula da aikin hajji da umra ta tarayyar Najeriya da ake kira NAHCON, wanda shugabanmu Barista Zikrullah Kunle Hassan ya yi cikakken bayani ga dukkan kafafen yaɗa labarai da kuma dukkan sauran 'yan Najeriya, musamman alhazai bakin Allah. A cikin kaɗan daga cikin irin bayanai masu matuƙar muhimmanci da mai girma ciyaman ya yi, ya yi jawabi na ayyana farashin kuɗin aikin haji a wannan shekara a kuma wannan ƙasa ta mai albarka. Inda a cikin jawabansa ya rarraba a farashin kuɗin aikin haji kusan kashi takwas. Kamar yadda yake, ya raba ita arewa kashi biyu, inda arewa maso yammacin Najeriya za su biya farashi guda ɗaya, wanda ya haɗa tun daga Sokoto, Kebbi, Zamfara, Katsina, Kano, Jigawa da Kaduna da kuma wani ɓangarori na kudancin, na gabas maso arewacin Najeriya. Haka kuma arewacin Najeriya dai ya kuma ayyana farashi na daban ga waɗanda za su yi daga shiyar Maiduguri da kuma Yola. Wannan yana da alaƙa da kusancinsu, mafi kusancin, domin kasancewar sun fi mu kusanci da ƙasa mai tsarki. Haka kuma sauran shiyoyi waɗanda suka haɗa da kamar Lagos, Ogun da kuma Oyo, su ma farashinsu wanda shine ya zama mafi yawa. Akwai Ekiti da wasu da wata jihar, su ne mafi kankanta, amma duka farashin yana tafiya kusan kafaɗa da kafaɗa ne, in mana kamar jihar Lagos da tafi mu da kusan naira 80,000 da wani abu. Wannan yana da alaƙa da nisa, ƙarin kusan aƙalla kilomita 400 zuwa kusan 700 daga Kano. Wannan ne ya sa a cikin ƙudurar ramaniya ta Ubangiji na ga ya kamata in kira dukkan kafafen yaɗa labarai domin sanar da 'yan uwanmu alhazai bakin Allah da sauran al'ummar jihar Kano masu albarka halin da ake ciki dangane da maganar shirye-shirye. Kamar yadda na faɗa a shirye-shirye da muka yi a sati 2 da suka gabata, jihar Kano ta tabbatar da samun ingantaccen muhalli ga dukkan alhazanmu, tare da kuma yarjejeniya ta kamfanoni da za su ba wa al'ummar jihar Kano, musamman alhazai bakin Allah, abinci a wannan shekara. Mun wuce wannan guri. Haka kuma, kamar yadda aka faɗa, dukkan alhaji ko hajiya da zai tashi daga jihar Kano zai biya naira 2,919,000 ne. 2,919,000 shine kuɗin da alhajin da zai tashi daga jihar Kano zai biya. Haka kuma, kamar yadda shugabanmu ya faɗa, daga yau ɗin nan da nake magana an rufe karɓar kuɗi na tsarin adashin gata da ake kiran Hajj Savings Scheme. Ya waɗanda suka shiga cikin wannan tsari za su biya balance ɗin kuɗaɗensu ne don cika wannan adadin kuɗi da aka faɗa a Jaiz, a kamfani, a bankin Jaiz, kamar yadda suka fara. Muna da kusan kwatankwacin wajen mutum 1,176 waɗanda suka biya wannan kuɗaɗe. Muna roƙonsu da kuma addu'a Allah Ubangiji ya ba su iko na cika wannan kuɗaɗe. Haka kuma shugabanmu ya ayyana rufe kuɗin karɓar aikin haji na bana daga nan zuwa ranar 21 ga wannan wata da muke ciki, wanda shine za mu tantance duk iya wanda ya biya. Kamar yadda muka faɗa jiya, saboda irin ruɗu da muke ta ji da jita-jita, inda muka ce dukkan wani bayani na abin da shafi kuɗin aikin hajji da gudanarwa ta wannan ma'aikata zai fito ne kai tsaye daga gare ni ko kuma kakakin wannan hukuma. Wannan ne yasa nake sake tabbatar muku da farashin aikin haji a bana, kamar yadda mutane suke ta faɗa, miliyan 3,500,000 ko miliyan 3 da wani abu. Yanzu abin da dukkan alhaji ko hajiya zai biya daga jihar Kano, zai biya naira 2,919,000 ne. Ma'ana, duk wanda ya biya kuɗin ajiya naira 2,500,000 zai cika kusan naira 419,000 ne kacal domin samun uzuri na tafiya. Haka kuma dukkan alhaji ko hajiya za a bashi kuɗin canji dala 800 ne kamar yadda yake. Haka kuma dalilan da ya kawo wannan tashin gwauron zabo na aikin haji su ne, akwai abubuwa da yawa. Na farko, farashin dala a kasuwar duniya yana ɗaya daga cikin abin da ake aunawa wajen biyan kuɗin aikin haji. Wannan ne yasa idan aka yi la'akari da abin da ya faru 2018 da 2019, gwamnatin tarayya ta ba hukumar kula da aikin haji da umra ta tarayyar Najeriya farashin dala akan naira 300,000 sannan da biyar a 2018. A 2019 ta ba wa hukumar kula da aikin haji da umra ta tarayyar Najeriya da jihohi 306. A 2022 da ta gabata an bayar akan naira 410. A bana kuma an bayar da ita akan naira 456, wanda definitely zai affecting farashin aikin haji. Abu na biyu, akwai magana ta shi kansa muhalli. Ga wanda yake bin kafafen yaɗa labarai da kuma wanda yake samun uzuri na zuwa ƙasa mai tsarki, to zai ga cewar saboda wani tsari da hukumar kula da aikin hajji da umra ta tarayyar Saudi Arabia da kuma hukumar Malukiya ta Saudi Arabia tana da wani tsari da ake kira Vision 2030. Ma'ana, ta buɗe wata kafa Wanda dukkan za su ba da dama da uzuri ga mutum miliyan 30 su shiga ƙasa mai tsarki a duk shekara daga nan zuwa shekara ta 2030. Wannan ne yasa suka ɗau gaban gabara na rushe-rushe da gyare-gyaren dukkan muhalli da kuma tabbatar da mai da ƙasar akan tsari na ci gaba mai gudu, wanda ya sa duk kusan gidajen da muka yi amfani da su a 2022 ɗin nan a yanzu an rushe su. Ga wanda suke bin mu a kafafen labarai, kamar yadda na faɗa a bara, hatta shi kansa bed space ko kuma gida ko kuma muhalli da inda alhazai suka zauna an karɓe su a kan naira ko kuma riyal 2,000 kacal. Amma a bana duk tarayyar Najeriya mafi ƙanƙantar abin da aka karɓa ina jin 3,300, kuma waɗannan za ga muhalli ne masu nisa ga kudancin Najeriya. Mu kuma jihohin arewacin Najeriya gaba ɗaya, jiha kusan 19, gaba ɗayansu an karɓi muhalli ko bed space inda dukkan alhaji zai zauna a kan riyal 3,500. Kaga an samu ƙarin riyal 1,500. Idan ka ƙirga riyal 1,500 a yanzu, kana magana ƙarin naira 300,000 kenan. Haka kuma akwai magana farashin jaka. Ita kanta mashi kamfanin da yake yin jaka an samu ƙari aƙalla naira 5,000, saboda paket ɗin jakar ƙarama da babba ne wadda ake wuta daga China. Ana ba da ƙanana a nan, sannan manyan akan ba da su a ƙasa mai tsarki, wanda directly waybill ɗin sukan yi shi zuwa ƙasa mai tsarki daga China. Shi ma an samu ƙari na naira 5,000 saboda canji na farashin dala a kasuwar duniya. Haka kuma akwai magana shi kansa uniform da ake ba wa alhazai baƙin Allah, zaka ga akan ba da kashi biyu ne, set biyu ne mu a jihar Kano da kuma sauran jihohi ma. To da akan ba da shi akan naira 6,000 ake caza a kunun alhazai, amma a bana an sa naira 8,000, wanda shi kansa kaga sai an matse ba magana kwangila, saboda zaka ba alhaji bakon Allah set biyu, sannan mace zaka bata atamfa, sannan ka bata hijabi, ka ɗinka hijabin, ka yi masa kuma tambari na jihar Kano da kuma hukumar alhazai ta jihar Kano. Sannan akwai magana ƙarin farashi shi kansa na abin da ake kira ticket kenan, na jirgin sama kenan zuwa da dawowa. Kamar yadda aka sani, shi ma ya samu ƙari saboda ƙarin na farko farashin dala da ake yi, sannan na biyu shi kansa man da suke sha. Dukkan wannan a jimlace su ne suka kawo ƙare-ƙare. Kaɗan daga cikin irin abin da za mu iya faɗa kenan. Muna addu'a dukkan wanda ya biya ko aka biya masa, muna addu'a Allah ya ba da iko da uzuri na kammala cikan wannan kuɗi daga nan zuwa 21 ga wannan wata, kamar da aka faɗa, don isar na Alƙur'ani. Muna addu'a Allah ya amsa dukkan ibada da du'a'i da aka yi cikin wannan wata, kuma Allah ya karata aikin cikin nasara, kuma Allah ya sa da mu za a yi don isar na Alƙur'ani. Na gode.